أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin ikonsa ya ba mu dama na gani wannan safiya ta Laraba, ita ce ta 30 ga wata ko? 30 ga watan 4. To gashi dai yanzu mutanen mahajjata sun fara isa, mu kuma har yanzu ko ba abin da muka fara ba. Na ga mutanen Indiya da Bangladesh sun shiga Saudiya jiya a wajen shirye-shiryen zuwa aikin haji. To mu ba mu fi da tsammani ba. La ta yasu innahu la yasu min rauhillah. Na'am. Insha Allah, Allah sa muna cikin mahajjata banan Allah ya. Za mu tashi kan cikin littafin Alwajizu fi Usul Fiqh na Dr. Abdurrahman Zaidan rahimahullah a cikin al'ada. Shin al'ada, kamar da muka bayani satin da ya wuce, al'ada za ta yi aiki yayin da bata ci karo da abubuwa guda uku ba, bata saba wa nassi ba, bata kore maslaha ba, bata jawo barna ba ko? To akwai sharuɗa kuma da aka sanya bayan wa'ancan, ko a ce wa'ancan din ne aka sauya musu salo. Sharaɗin izinan al'ada wajen gina hukunci. Sharaɗin izinar al'ada wajen gina hukunci. Shin al'ada za a iya gina hukunci kanta in an rasa? Ya ce Bismillahir rahmanir rahim, yushtaradu fil urfi li'tibarihi wa bina al-ahkami alayhi. An sa sharuɗa a wajen al'ada izinarsa da gina hukunce-hukunce a kansa. Ga abun da aka ce sharuɗa ne guda uku. Na farko, sharaɗin farko, Allah ya kuna mukhalifan li nassi. Allah ya kuna ye mukhalifan li nassi, ka riƙe ɗaya. Na biyu, an yakuna mutsaridan aw ghaliban. Na uku, an yakuna al-urfu alladhi yuhmalu alayhi tasarrufu mawjudun waqta insha'i. Suna yin sharuɗa guda uku da zai tafsirin kowanne cikin su. Awwalan, bi an yakuna urfan sahihan. Mu yi magana urfi sahihi shine wanda ya tsira da wayancan abubuwa guda uku kamar da muka bayyana a satin da ya wuce. Kar ya saba nasi. Al'ada ta zo ana so a yi aiki da ita amma ta saba nasi, shikenan al'ada ta haƙura, mun haɗu daga mun yafe. Ga al'ada ta zo kuma ana so a yi aiki da ita, amma al'adar nan za ta kore wata maslaha da muke cin amfaninta, to nan ma mun haɗu daga al'ada. Ga al'ada ta zo amma za ta buɗe ƙofar ɓarna, to wancan da suka sa su wanda suka hana al'ada yin aiki. Sai kawo yanzu ya ce shine kama fil amsalati allati darabnaha lil urfi salih, su ne amsala din. Wa mithlu aidan ta'arufu an-nasi ala anna al-wadi'a ma'dhunun bi taslim al-wadi'ati ila man jarat al-'adatu bi jawazi taslim ilayhi. Mutane a al'adance sun saba tsakaninsu ajiya in an ba da ita bayan rasa mai wanda ya ba da ajiyar, bayan an rasa wanda ya ba da ajiyar, akwai izini a al'adance, kuma al'adan addini ya yarda da shi. Mun fahimci wannan. A al'adance ga yadda ake, amma addini kuma ya yarda da ai haka. Shine mai da ajiya gun wanda al'adance ake maida musu ajiyar mamaci, ko kuma a'a mai kayan an neme shi an rasa bai rasu ba, wani ne ya kawo abu ya ajiye ma shi, aka neme shi aka rasa, kana tsoron lalacewarsa ko kai kana tsoron ka rasu ka bar kayan ko shi din ya rasu. Wanda su ne suke dalilan da za a mayarwa wasu mutane da al'adance su aka yi mayarwa kuma shari'a ta yadda mayar musu. Kamar zuwa kamar mace, matar mutum. Yanzu idan mutum ya rasu sai akwai wata ajiyarsa a gun wani mutum, bayan rasuwansa in ya kawo aka ci aka mayar wa matarsa, akwai mai inkari? Allah ne ya ce. To ka al'ada ce haka ake yi dama, amma shari'a da zo sai ta ƙyale shi, saboda su sun cancanci. Ko da misali ba ajiya ba ce, abin da ya bari a jiyo sama na waye ne? Na su ne. Ya tsanzu an mayar musu kuma ba yi barna ba. Kaga al'adance ana mayar musu kamar mace ka zaujatil mudi'i, matar wanda ya ba da ajiya, ko 'ya'yansa ko kuma masu masa hidima.
Misali, ka samu mutum amintaccensa masu masa hidima, ko yaron shagonsa, ko ɗan aikensa, ko PNsa, sai ka sallama masa saƙon mai gidansa bayan bashi, laifi ne? Ba laifi. To wannan al'ada ta gudu akan ana mayar musu amana da ajiya da aka ba da bayan bashi. To an yadda al'adar shari'a ta yi, fal'adatu muhakkama idan, fal'adatu muhakkama. To, wa mithluhu alwaqfu almanqul. Mun karanta a baya, waƙafi ba a so a dinga caccanja shi. Waƙafi ba a so caccanza waƙafi in an yi shi. To, sai buga misali: wa shuruɗul al-muqtarana bil uqud allati yaqdi biha al-'urf as-sahih, da sharuɗa waɗanda suke haɗe da kullawa da ake yi wadda al'ada ingantacce zai da kulla irin wannan. Ga misali: fa in kana mukhalifan nasin to fala ibrata. Duk sharadin da aka zo aka ajiye a wajen kulla wata mas'ala, sai sharadin ya saba nasi, to babu ibra gare shi, ba a waiwayensa. Kat ta'amuli bir riba, mu'amalantar dukiya da riba. Kafin ma ku kulla sharuɗan ku, sai kuka waye gari kun kulla sharuɗa amma akwai riba ciki, sai ce a wannan al'adar da kuka zo da ita fasida ce, domin ta ci karo da nassi, saboda haka ba za ta yi aiki ba. Haka kuma sai da giya, ko kuma raba ta wajen walima. Su ce eh, ba damuwa, al'adar su harka walima dai asali sahiha ce. Sai ce to ai wannan al'ada ne, an zo walima ana dan tabawa. Ya ce a wannan al'ada ba za ta aiki ba nan gun, a kawo dai Fanta. Amma fa ku kun san na gaya muku na ko kun manta, an yi a ƙasar Kamaru aka yi, wato wasu mutane ne da suka mu'amalanci musulmin wuri, sai suka gane ba su da nauyi, musulmin ba nauyi. Shine sai shiyaman na local government, suna ce mishi prive, sai ya shirya walima. Mu muke ce masa walima ko? Su kuma me suke ce masa? To parte ne ko parte ka aiki jam'iyya ce. Aka shirya, aka zo ana raba ababen sha, shine aka kawo naman alade da giya. To sai musulmin suka ce ai su addinin su yana cin naman alade, amma giya ba kuma ana taba. Sai ce dole sai su ci naman. Sai shi amanin dole sai su ci. Suka ce ba za su ci ba. Ce a dole ne, akwai ma'aikatan gwamnati wanda suka ƙarƙashin su suke, akwai wasu mutane wanda suke ƙarƙashin su suke, dole su kawai su ci. Sai kafin su ci ya ce musu, ni kan in tambaye ku mana, addini ku bai haramta muku shan giya ba? Ya haramta. Me yasa muke sha tare? Dama da gangaye giya tare muke sha. Mu arna ne, amma ƴaƴanmu mata ba arna ba ne. Ko sata tare muke yi a lokacin gama, duk addinin ku haramun ne, sai naman alade in banda yana mutane wayo sai ku ci. Ha, don sun ƙara saran nan ne matsala. Ha, yanzu Allah, mutumin da ya sha giya don ya guje ma naman alade ya yi daidai? Ƙara sa kawai ya kamata ya yi. To wai raba giya ranar walima, wani al'ada ta saba ma addini. To addini ana shan giya? Wannan ai sunna ne a wani wuri. Sigari, a wasu mutane da suka ɗauki sigari, malam, abin fa ba sauƙi fa, wallahi ba sauƙi. Kawai yanzu abin da aka gane, idan aka ɗauki da sigari a babin karaha, wasu ka ce haramun. Akwai masu fatawan haramta. Kuma akwai al'adar wasu mutane sun fi ƙin jinin taba akan giya. Akwai ƙabilar a cikin ƙasar mun nan sun fi ƙin jinin ne taba akan giya. Da ɗansu su samu ya sha taba, to da giya ya sha fi dama dama. Kaga wannan ya zama son rai kuma. Wa kashfil aurat, kaga ce al'adan wurin mu muna maraba da zuwa, maraba da abin nan, wannan al'adar mu a nan gun, ko ba addini ba, yayi al'aura abu ne mu'ayyab, aibi ne. To ka je Lagos kuma, musulman ne suke yi, ba wai wanda ba musulmai ba. To za ku je ku gani nan gaba, mace a namiji in ba shi da hula, a wani wuri aibi ne, a wani wuri kuma ba aibi ba ne. Yanzu Murtaniya in kashe aibi ne, za mu je kansa. In kashe aibi ne, malami ya zama ba adili ba ne, yana cire adalan mutum in bai da hula.
Yanzu ma ya za ka yi da manya-manyan malaman Murtaniya da za su sa manya-manyan gare, a sa kuma jet kola kuma a ƙasan gare, kuma ba hula. A masallaci cike, masallaci duka a cike da masallaci. Ɗai-ɗai ku za ga sun yi rawar irin na buzaye. Sauran duka sai ka ce wayannan dakatiran, wayannan mashayikh ɗin, asatizan duka ba adilai ba ne. To kawo mana adilan garin ku mu gani, sai a kasa su da ilimi. Amma mu nan in mutum bai sa hula ba ya na ƙwarai da gaske, tun ina matashi sosai, ko ga yanzu alhamdulillah abu ya fara lalacewa. Na je wata anguwa, sai na je ban da hula. Wani dattijo fa bai min da daɗi ba fa. Wallahi gani yake ma shi kai kafiri ne baka sa hula. Ƙwarai da gaske. Ni kuma to ka san yarinta akwai hamasa. Wallahi na rashin ladabi a gurin bayan. Har yanzu ina jin rashin daɗi, ba lada na ba ne. Kawai sai na far masa. Na ce masa rannan, na ce na ga hadisin da annabi ya je jana'iza bai da hula, la khifafa wala ni'ala wala qumus wala burnusa wala imamata. Sai ce ni kai dan izala. Gaga da fitsarar da rai. To mu je. Kashful aura haramun ne. Kashful aura, akwai aura da suke ji masa mughallaza ko ba ita muke zancen ta ba ita. Al'aura ba mughallaza ba. Mukhaffafan ma haramun ne. Abin da aka yadda gun mace a gani kawai a mace in banda tafin hannunta, da wasu malamai suka ce fiskar ma ba a son gani. Suka ce haramun ne ga fuskar mace. Wai dama ina fitina mata? Duk mata da baka fuskar ta ba, me zaka damu da ita? Duk fitinan da ake yi na bin mata fiska ne. In fiska ya yamu sai dai barin da za ta yi ta yawo a unguwa ba mai kula ta. Amma in yayi haske haske shikenan. To, wa nahwihi ghairu mu'tabarun bila khilaf. Wa'annan guda uku a huɗu, mu'amala da riba, raba giya ko walima, yaye al'aura ko kwaye ta ke cewa yaye al'aura, wa'annan dukkan su ba al'adu ba ne saboda sun saba nas, ba ranar da za a gyara su. Na wal maqsudu bil urfi al mukhalif lin nass, ya ce kada ya saba ma nassi, al'ada ka ta saba nassi ko me manufa? Ma kana mukhalifan lahu min kulli wajhin ne, wato in zai zama a ba'd wajhin ne to da dan dama dama. Idan al'ada ta saba wa nassi a wani wuri, amma a wani wuri zai iya yiwuwa hakan abun su ba matsala ba ne, to wataƙila al'adar ta samu gindin zama. Ina fata mun fahimci wannan matsalar. Wato ya kasance ta saba wa nassi ne complete, amma in ta saba wa nassi gefensa, saboda nassi aka ce ba zahiri ba, gwanda ka gane in kai dan almajirin usul fiki ne, aka akwai matsala. Har yanzu wannan abu yana cikin ranmu ba mu gane shi ba. Daga mu an ce nassi ka zaci aya ko Qur'ani, eh, aya ko Qur'ani, amma mun yi bayanin da ake nufi da nassi, da ake nufi da zahiri, akwai bambanci tsakanin su. In an ce nassi, to wanda ya karɓan fasara biyu, kaga ya saba ɗayan fassara amma bai saba ɗayan fassara ba. Amma in mun ce zahir, dama shi kan ma'anarsa guda ne, kaman abun nusus wanda suka yi bayani adadin abu, ko ba haka ba? Abun nan wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini nan suna ce masa zahir ne, shekara 2 ne ba gyara a wurin. Mafhum? Tayyib. To shi ne ka ce nas al-kamil bil kulliya ya saba mishi, ba juz'i ba. Ma kana mukhalifan lahu min kulli wajhin bihaythu yatarattabu ala akhdhi bihi al-akhdhu bihi ibtalul amali bin nas bil kulliyati. In mun ce za mu ɗauki wannan al'adar ta yi aiki, to wannan nasin gaba ɗaya lalace. Akwai yadda za a yi mu ɗauki al'ada ta yi tana aiki a ɓangare guda ta nassin, kuma nassin na aiki a ɓangare guda, zai iya yiwa. Wannan ka ba ku gane ba ko? To mu je insha Allah misali zai bayyana shi.
Malam, kamar shayarwa, akwai wanda su suke shi al'ada ba sa ba wa ‘ya'yansu nono sai dai a ba su madara saboda ƙaramin.
Eh, gaskiya idan suka ce sun yaka ba su saba nassi ba, kasancewar Laraba asali ma su ba sa ba mata ma ba sa shayar da nono yayansu mafi yawa a da, saboda kuma haka ne ba sa so. Don mace mai shayarwa, shayarwa yana lalata mace sosai sosai. Ku shaidu ne, ba sai ana shafi ba. To Saboda haka don ya cire yaron misali ya saba masa wani abu, sai dai akwai abin da zai saba wa likita guda ɗaya. Kar yaron bai kai wata 6 ba aka yi masa haka. Amma dimo ya sha nonon mahaifiyarsa wata 6, to insha Allah duk abin da aka ɗora masa, abubuwan da aka gudu suna cewa ba zai faru kan shi ba wata 6. To can kuma da suke cewa ai da suke cirewa ba shayarwar suka hana ba, sun ƙaurar da shi daga muhalli zuwa wani muhalli. Tunda da in ka ba wata mace ai shayar da shi take yi. To abun da ake nufi ma a wancan ayan kuma maganar walwalda ba wai zuriyan shan nonon ba ne madara. Akwai wasu abubuwa da suke zuwa ƙarƙashin sa ai. Kafin a yaye yaron nan akwai wasu abubuwa da shari'a take dubawa. Wasu matan in suna shayarwa ba su al'ada. Haka ne? To kaga a lokacin ba aure, shine abin da shari'a take nufi. Ka gane zancen? To ita ta tafi mahanganta wani wuri ne daban, mu kuma mun ɗauki zahirin sa ne. Kaga kenan yanzu yana da ma'anar da za mu ɗauke shi akan maganar haulaini kamilaini, yana babin ne, yana babin zahir. A maƙasudinsa kuma yana da wani abu a ƙarƙashinsa. Na gaya muku nan abin da ya faru tsakanin Ibn al-Jauzi da Abdul Qadir al-Jilani. Ibn al-Jauzi ba Ibn al-Qayyim ba, Sibtu Ibn al-Jauzi mai na'am na'am mai Safwatu Safwa shi dai. To sun zo, Abdul Qadir al-Jilani babban malami ne, kuna jin labarin shi, mai dariƙar Qadiriyya, ko ba ku jin labarin shi? Wannan ba samu saɓani akan malamin addini ba ne, ba wanda ya saba kansa, da wanda ya samu a zamaninsa da wanda suka zo bayansa duka. In ka dubi tarjamansa da Zahabi yayi bayani mai nauyin gaske a kansa, ya jinjina masa da zurfin iliminsa shi Abdul Qadir. To Ibn Jauzi, akwai Ibn al-Imad, suna jin labarinsa don ci dan ƙauye ne, ƙauyen Khailan ne. Ya shigo Baghdad sai ya zo ana masa fatawa, shi Abdul Qadir ne ana masa fatawa yana ba da amsa. To su kuma sun ji labari gari an cika, duk malaman Baghdad sanda suka je, su ma suka je gwanda su je kar a ba su labari. Da suka zo suka ga irin mutane da aka yi cika, suka ce ba banza ba ne. Aka gansu aka yi makalla kunta, aka je har gaba aka kawo su. An san kuma wasu su sun zo ta'annuti ne, an zo jin nauyinsa ne, ya abun nasa ne. To da aka zo sai shi in an yi masa tambaya sai ya girgiza kansa, shi Ibn Jauzi duk girmansa, wato haka ne kenan. Sai haka, eh masha Allah. An jima sai a tambaye, sai ya ce wannan ayar a ƙarƙashin nassinsa yana da ma'anoni guda bakwai. Na farko kaza, Ibn Jauzi aga yayi haka. Wasu kuma yan sa ido suna nan suna gan duba Ibn Jauzi. Na biyu kaza yayi haka, na uku kaza yayi haka, na huɗu kaza. Da ƙarshe sanda ya tsaya ya daina hakan yayi tsin, yana kallo yana ganin abun mamaki. To wannan suka ce wai ya ishe ka Ibn Jauzi yana zaune gu, wato har ma fa an ƙure iliminsa shi ma, kuma yayi shiru. Suka ce to ai wannan shirun da yayi na dole ne, da ba don haka ba zai daga yatsa. Balarabe ya taba wani uzuri na su da ko annaba ba sa musu uzuri, ko annaba ba sa musu uzuri, su za su tambaye su yadda suka ga dama. Nan mun karanta da yawa, zan tambaye ka kuma tambaya mai wahala nan ma, amma fa kar ka ji haushi na. Za ka rantsa da Allah Allah ne ya turo ka, za ka rantsa da Allah Allah ne na ba sa jin shayin wani abu su. To me yasa muka wannan magana ne? Eh, Ibnu Jawzi me yasa? Kai, amma ko wani abu nake ɗauke da shi, shikenan haka Allah ya hukunta. Na'am, nassi ya zama yana da ne nassi, kuna magana nassi da zahiri. Nan wannan zai mana bayani sosai bambanci tsakanin nassi da zahiri da kuma misalai. Mun yi tabbas bayanai a baya mai ɗaukan manonin irin wala taqul ma uffin wala tanharhuma, su ba nassi ba ne, ba zahiri ba ne, nassi ne, saboda yana da manonin da suke ƙarƙashin sa. Allah ta'ala ala. Mukhalifan lin nassi kama fil amthilati allati darabna. Amma idza lam yakun hadhihi al-kayfiyatu fala yu'addu mukhalifan lin nassi. In dai ba haka ba ne to bai saba nassi ba, fa yu'malu fihi fi da'iratihi, kaga shi zai aiki a wurin sa. Wa yu'malu bin nassi fi ma ada ma qada bihi al-urfu, nassi ya je ci gaba da aikin sa, al'ada kuma tana gefe tana aikin ta. In fa nassi ne ba zahiri ba, har sa ku gane. Na'am. Kama fil aqd al-istinai, to mun dawo ga misali mun yi shi a baya, harka da in sana'an hannu.
In sana'a hannu jama'a suna sai da abun da ba sa da shi a hannu. Ko ba gane ba? Sai da abu baya hannun mai sayarwa haramun. Kamar ya kafinta ka bashi kuɗi duka ko deposit ya je ma kujerun kayan ɗakin ƴarka da kujeru da gado da wardrobe sauran, ana yi ko ba yi? Sadda ka ɗauki kuɗin ka bashi da kayan a hannun shi, to haramun ne ka ba da kuɗi a nassi ba. Amma al'ada, tunda mutane suna gudanarwa a haka, ba a samun cutarwa sosai, domin ana ɗan taɓawa kaɗan kaɗan haka ne. To sai shari'a ta bar nassi, ta bar al'ada, ta ce aje a ci gaba da yi, ba matsala ba ne. Kaga kenan yanzu nassi na hana sai da abun da ba a da shi hannu, al'ada kuma tana aiki da cewa aje a yi. Ko ba gane ba ne? Tayyib. Kenan kaga nassi na aiki ɓangaren sa, al'ada na aiki ɓangaren sa. Tunda an bar mutane su yi mu'amala, ka shiga mota za ka je Lagos a karɓe kuɗinka daga nan garin, haramun ne. Na'am. Amma me yasa aka bar mu yanzu aka halatta mana shi? Al'ada ce, saboda bai ci karo da nassin gaba ɗaya ba. Mutane sun yi ta'amuli da haka, ana wanyewa lafiya. Ko ba wanyewa lafiya duka? Wani lokaci ana wanyewa lafiya, wani lokaci ko ba wanyewa lafiya. Amma dai wanda aka wanye lafiya ya fi yawa, saboda haka sai aka bar shi a dinga mu'amala da shi. Allah sa mun gane. Taka nuna shi ake ce istina'i. Li ta'amulin nas bidun inkar. Haka haya, na'am. Yanzu wasu ƙasa mafi yawa duniya suna ba da haya wata wata ne. Mu kuma shekara shekara, wani ma sai ma muzure ce shekara 2 za ka biya. Kai wace ma ka karɓi gidansa shekara 2? Haramun ne, kar ka yi haka. Sai ce a'a, ana yi ai al'adan wurin ba wani abu. Shi kenan shari'a ta haka ne, ya to ku je ku ci gaba da al'adan. Mu nan wa zai yadda ya baka hayan gida wata ɗaya? Ƙaramin ƙaramin shekara ɗaya. An daina shi. Amma Masar kana zuwa yanzu za ka shakka, wato ciki da falo da korido da menene, sa baka shi wata ɗaya. Sai wata mai zuwa kuma ka ƙara biya. Za ka yi shekara 10 kana biya wata wata. Kaga ya fi sauƙi ga mai biya, ya fi sauƙi. Shi dai wanda yake su kasan da yake mu Allah ya jarabce mu da son tara abu da yawa. Shi biyan buƙata dama don biyan buƙata ya gidan nan an ba shi kuɗin ya je ya biya buƙata, sai me kuma wani wata ba shi biya ba wanda ya tara ka ya wuce biyan buƙata yake. To amma mun samu ciwon tarawa a ƙasar nan. Sai ce mene? Istisna fa huwa fil haqiqati bay'u ma'dum ne, mun yi bayanin shi. A haƙiƙa ka hau mota ka biya kuɗi tun baka je ba, ka sai abun da babu. Ko akwai shi? Kana Lagos ne ka biya? Bari zaka in kun isa Lagos sai ka biya. Wasu ka ce a'a, mafsada za ta iya shigowa, wasu suna sulalewa a Lagos ba su biya ba, gona karɓe kuɗin su. An yadda yi, amma a karɓe kuɗin kawai yafi. Wato tudasu linasi aqdiyatun bi qadri ma ahdathu min al-fujuri, inji Umar bin Abdul Aziz. Yace wasu hukunce hukuncen ku ke jawo a muku su. Wa bay'ul ma'dum fi shari'ati la yajuzu, walakin jaza al-istina'u li ta'amul an-nas biduni inkar. Mun fasara shi wannan. Fa ya'malu bihi al-'urfu, ko fa yu'malu bihi lil-'urfi, sai aiki za a aiki da shi al'ada. Wa yumna'u adahu, in ba al'ada ta tafi haka ba to a hana. Misali yanzu a garin ku ba ku yadda mutum ya hau mota sai ya je gari, haka al'adar su, shikenan kaga an dawo kan doron gaskiya kenan. Haka aka tsara, sai kun je garin ne za ka yi biya. Kamar jirgi yanzu sai kai za ka yi tafiya jirgi, saura shekara ɗaya kai tafiya, za ka biya kuma daga yau. Na'am. Ina so misali ina so in tafiya yau, yau ranar 30 ga watan 4, to sai 30 ga watan 4 2026 zan yi tafiya, zan iya saya in biya yanzu. Ban gan shi ba, bai gan ni ba, a iska kawai. Ya fi arha. Amma fa mai kai bai ma'adum, ka zai abu babu ne. Amma da yake mu'amalan mutane na gudana haka, sai ta ce bismillah ba matsala ku je. Don saboda ba a samun a yi shi haka, ka tura data page naka da komai ya ɗauka a siyi tikitin, ka je ranar, ka je airport, ka je lokacin body pass, ka halarci komai a hana ka, ba a yi haka ne ko ba haka ba? To dama abun da ake tsoron kan ranar ta zo a samu failure ne. To sai dai in kai failure su ba za su yi. Ranar ka tafi kai tsaye har airport din, ka je ka ba da evidence naka, yanzu nan za a baka body pass.
In dai ka cika sharuɗa, jirgin nan za ka hau, su kan haka za ka same su. Saboda haka to ku je ku yi shi. Amma asalinsa menene? Haramun ne. Amma al'ada yanzu ta tabbatar da shi yana yi. To duk abin da ya saba ba a ta'amuli da shi da irin haka, to yana nan akan hukuncin da yake sai da abu ba hannu haramun ne, sai wanda aka istisna sa al'adance. Allah ta'ala masani. Wa yumna'u adahu akhidan bi qa'idati al-bay' al-ma'dumi la yajuz. Thaniyan, to mun sharadin farko kenan yanzu. Sharadi na biyu, al'adar ta kasance muttaridan, a warwatse take cikin mutane, kowa ya santa, shi ake ce masa muttarid. Muttaridan gun malaman usulul fiqh daban yake, da gun fuqaha daban yake, a gun malaman mustalahul hadis daban yake. Amma mafi yawa istilahat suna zuwa kusa kusa sai nan gun. Wannan ka in malaman hadis sun ce wa zu ikhtilafi sanadin aw matanin muttaribun inda uhailil fanni, haka ce isnadi na aka samu nan gun an ruwaishe shi hadisin gun Ibrahim bin Zaid misali. A wani littafin mun same shi Abu Dawud, Ibrahim bin Zaid, ko shi din ne kuma muka je a Nasa'i sai muka same shi gun Muhammad ibn Yahya. Kaji kuma matsayin da Ibrahim bin Zaid yake a mahallinsa ne muka je muka samu Muhammad ibn Yahya. Muka tafi gun Darimi muka same shi gun Ali bin Ibrahim. Kashi kai, wani hadisi akwai idirabi a cikin isnadinsa. Can an ce mana wane ne, nan an ce mana wane ne, kuma mutum ɗaya ne ake nufi. Me aka samu? Rashin tsayuwa gu guda, shi aka ce masa idirabi a wancan wurin. Mafhum? Sai ka ce haka kuma in matanin ne ya zo, nan a ce mana wani mutum ne ya zo, nan a ce mana a mallan sani ne ya zo, nan wuri kuma mutum da yake nufi, sai ce an samu idirabi har yanzu a cikin matanin. Nan kuwa ce ja'a rajulun ila nabi, ko annabi ce a an yi abu kaza, a kuma canza shi a ce abu kaza, a kuma canja shi kuma akan guda, sai a ce mataninsa akwai idirabi, saboda haka ba za mu karɓe shi ba sai ya tsaya cir. Kaga gun malaman usulu musalah idirabi daban. Yanzu wa'annan kuma suka ce a abu ne wanda kowa ya sani, kaga yanzu wata ma'ana ce ta daban. Yayin da can abu ne mara tsayuwa guda, nan kuma mene kowa ya san shi, al'ada ce sananniya. Kun gane ma'anar ittirabu huna? An takuna al'adatu kulliya, al'ada ce ta gaba gari, bi ma'ana annaha la takhtalifu, ba ta sabawa, ba a samun nan garin haka ne, wasu garin kusa sun kuma ba haka ba ne. Ana so ko ina da ina ya zama al'adar ɗaya ce, haka take. To in an samu al'ada mai iri wannan tsarin, in dai bata saba nasi ba, to za a yi aiki da ita. Wa qad yu'abbaru anha bil umum, aya ce mata ma amma, wato adatun ce ammatu ko ada kulliya. Kulliya, adatun amma aw adatun kulliya, al'ada ce gama gari. Ay yakunu al-urfu mustafidan, kaga an kawo ma shi a gun malaman mustalah. In malaman mustalah sun ce mustafid, mashhur, mustafid, kowa da kowa ya san, ya ce masa mustafid. Sha'i'an bain ahlihi, ya ɗaiɗaita cikin mutanensa, ma'rufan indahum, ma'mulan bihi min qibalihim, suna aiki da shi. Ma'anar ghalaba, wannan shi duk ma'anar itirab ne. Amma ma'anar ghalabatu an takuna akthariya, mafi yawa, bi ma'ana annaha la takhtalifu illa qalilan, al'ada ce tana an saba, amma saba na ta kaɗan ne. Wal ghalabatu alal ittirab innama yu'tabarani, a nan gun abun da ake ɗaukan su idza wujida inda al'urfi, in an same su gun malaman mustalah a gun al'ada, la fil kutubil fiqhiyyati. Amma fa kar ka ɗauko mana ittiradi na kutubul fiqhiyya ka sashi nan, domin shi in an ce muttarid a kutubul fiqhiyya, to abu ne wanda zai iya sauyawa daga yau, yau yana nan gun, gobe kuma ya dawo nan. Kaga gun sun saba gun istilahi. Tayyib. ثانيا ko ثالثا أن يكون العرف الذي يحمل عليه التصرف موجودا وقت إنشائه. Al'adar ta kasance tana nan, al'ada ce tana nan lokacin da aka yi aiki. Ga abu misalinsa, bi an yakuna hudusul urfi sabiqan, ya zama al'adar ta riga aikin, al'adar ta riga ne aiki. Dala ku riga wannan wurin sosai. Ya zama na al'ada ta riga abun da aka yi, al'ada ta riga ta tsara abun dama kafin ku zo ku aikata shi. Mafhum? Summa yastamiru ila zamani, sannan kuma al'ada tana nan tafi har yau. Fa yuqarinuhu, sai yana tafiya da shi. Wa ala hadha, za ku ji, yajibu tafsirul hujjaj al awqaf. To a nan in dai wannan ne awqaf, waqafin da ake bayarwa, ya kamata a yi tafsiri a gunsa, ya kamata a bayyana shi. Wasiya Ya kamata sai an yi bayani kansa. Buyu, cinikayya, ya kamata a yi bayani kansu. Wasa'iqu zawjiyya, tsare-tsaren yadda ake auratayya, ya kamata, don a nan ake samun al'adu a harkar bukukuwa ba. Wasu garin mace ba ta yin kayan komai, miji ne yake yi. Wasu garuruwan gado ba ta yi. Ni da yanzu kamar misali wurin da na tashi da al'ada, mace ba ta sayan gado, miji ne mai sayan gado. Kun gane? Ba ta sayan labule, haka za a ɗauke ta a kai ta. Amma za ta sai kwanukan da za ta sa mijinta abinci, kwanukan da in ta tsufa za a dinga ɗiban ruwa da su, wanda za a yi jere da su. Wani al'adar wuri ne. Nan kuma da muka zo muka gani, mata ita za ta sai gado, shi mijin gadon da zai kwana kai ma mata ce za ta saya masa. In ta tashi ta nade sai koma taburma. Ba faruwa. Wato hikimar wancan aure fa ajali yake da shi, kamar rai fa. Idan aure ya halinsa, miji bai da gado, to tozarci. Amma in matar ce ta rasa gadonta, dama gadon mamanta take kwana, ta koma ba matsala. Kun ga al'adu suna mene? Bambancin al'adu. Kamar da muka faɗa ɗazu, wasu wuraren hula ba matsala ba ne, wasu wuraren hula matsala ne. Wasu wuraren mutum goyin yanzu Laraba, Dubai da Qatar, Kuwait, Bahrain da Saudiya, komai kuɗinka ba za ka taɓa yin gare ba, har ka mutu ba za ka sa gare ba.
Doka ne. Doka.
Ka taɓa gani? Al'ada ce, ba sa sa gare. Komai kuɗin ka farin jallabiya ne, sai dai a bambanci wajen quality da sayen masu yawa na ake ganewa. Mufa yayi ya mutsi kawai. To haka al'adar mu. Wasu mu kuma nan cikan mutum yanzu ya sa riga da wando ya ciki ake cewa, da gabar riga da hula da rawani. To wannan ƙarshen kamala kenan. Yayin da wasu in kai haka ma haushin ka suke ji. Ko zanna bukar wani yanzu ka taɓa ganin wani Laraba Balarabe ya sa zanna bukar? Ciwon kai zai in yayi. Kaga kuma cikaka kenan. To al'adu suna ne da bambanci wurare. Sannan kuma al'ada tana canzawa bisa canzawan yanayi. Mu nan al'adu da yawa da muka tashi muka samu, yanzu muka samu an canza su. To zai kawo kamar Imam Shatibi zai bayani akan canzawan al'ada, musamman mutanen gabas ta tsakiya da mutanen yammacin duniya. Akwai bambanci sosai wajen al'adun su na rayuwa. Al'ada kuma dukansu musulmi ne masana. Wayannan na Kurtuba, malaman Kurtuba na da da malaman gabas ta tsakiya da malaman gabas mai nisa, al'adunsu ba ɗaya ba ne. To mu je. Wa ma yuradu biha min shuruti wa istilahatin, da abun da ake nufi da su da sharuɗa da istilahat. Ala urfil mutasarrifin alladhina kana mawjudan fi zamanihi. A al'adan wanda suke aiki su ne mutasarrifai. Kai aiki wannan yayi shi mutasarrif. Kana mawjudan fi zamanin, wanda ya kasance can a zamanin su. La ala urfil hadith ba'da. Al'ada ana yin kafa hujja da ita ne wacce aka samu, ba wacce za ta zo sabuwa ba ko wacce ta wuce. Falaw waqafa shakhsun, gashi, falaw waqafa shakhsun ghallata uqarihi ala ulama. Misali, mutum ne ya ɗauki fili ko gida sai ya yi waƙafinsa, ya ce a ba wa malamai da ɗaliban ilimi. Kawai ga gidana upstairs na gina shi, waɗanda kaɗai na yarda su zauna ciki malamai da ɗalibai. To wannan magana nasa sai tafsiri, shi yasa sai ce wa ala hadha yajibu tafsir. Kun gane? Malamai, injiniyoyi malamai ne, haka ne ko ba malamai ba ne? To malaman agriculture malamai ne, likitoci malamai ne, sannan malaman addini kuma malamai ne. A malaman addini akwai malaman adab na lugha ne, masana ne akan harkar lugha, malamai ne sunansu. Akwai malaman fiqh zalla, akwai malaman hadisi, akwai malaman qur'ani da qira'at, duk sunansu ne. Malanta ta hada su suna sai shi zai ba malamai da ɗalibai, ɗalibai kuma daban-daban. Za ka samu a university ɗaya faculty nawa ake, faculties nawa ake da su a jami'a, department nawa ake da su kowane faculty. To wannan duka kaga sunan ilimi ya haɗa su, masu neman ilimi. To misali yanzu mutum ya shirya gida ya ce to kawai gidan nan na ba da shi waƙafi don Allah, amma sai malamai da ɗaliban ilimi. Wa kana al-urfu al-qa'im waqta, ya ce ma ayi abun lokacin da al'ada Ta riga abun da za ku yi nan. Al'ada ta sanya shi kafin ma ku yi shi. Waqtal urfil qa'imi, a lokacin da aka yi shi, waqtan yusrifu ma'ana ulama, a lokacin ma'anan malanta kawai ila man lahu khibratun fi umuri dini ne. In an ce malami, kamar har yanzu ma an ce malami shikenan ana gane me ake nufi. Ana cewa malami ba a sa injiniya ciki, ko shi kansa ana cewa malamai, to ba in an zagi malamai yana nan ko a jikinsa, in an yabe su yana nan ko a jikinsa, don shi ya san ba malami ba ne, ya san kuma urfi ba shi ake nufi ba, duk da shi malami ne a ɓangaren sa, ko ba haka ba? Amma an ce malaman jami'a kowa ya shiga ciki, haka ne ko? To in ka ba da gidanka don Allah a ajiye ɗaliban ilimi kawai fi sabilillah, a lokacin abun da kawai suka sani malamai su ne duk wanda yake da basira akan ilimin addini, duna sharɗin akhara, banda su injiniyoyin. Wa annal maqsuda bi talabati ilmi, abun da muke nufi da ɗaliban ilimi, talabatu ilmi addini, masu neman ilimin addini ne. Fa inna ghallatal waqfi, to amfanin na waƙafin nan, tusrafu ila haula ulama'i ne kawai akan wa'annan za a yi, duna istiraqi husuli shahadati. To sai daga baya al'ada ta kawo wani abu, ta kawo wani sharadi, kun gane? To ga mahallin da ya buga mana misali akan sa nan yake nufi ya zo. Da can in an ce malamai masana addini, in an ce ɗaliban ilimi masu neman ilimin addini, lokacin ba ruwansu da certificate. To yanzu ga sharuɗa sun zo, wata al'ada ta zo da certificate kuma. Amma yanzu wannan al'ada ta zo da certificate da ita da za a yi waƙafi, sa ƙa'idar za a sa waƙafi a bawa malamai, wacce ta riga? Na'am, a ba ku gane ba. Tun da can aka yi ƙa'ida ana bawa malamai waƙafin gida su yi ta zama, ko ba yi ba? To a lokacin malanta ba certificate ne. Sai zamani ya kawo, sai certificate ya zo, sai da certificate ake ce ma malam. Haka ne? To yanzu wannan sharaɗin da aka sa na bayan nan, ai al'adar wancan ta ba da waƙafin ta riga ta certificate. Saboda ka ta certificate din ba za ta hana wancan din ba, ba za ta hukunta ta ba. Allah sa kun gane. Kwanaki yanzu da Professor Isa Pantami yake cewa ya kamata a yi wani abu a ƙasar nan, a yi na gyara. Yace ƙasashen Laraba su da daɗewa suka gane wannan. Malami wanda ya kai capacity sa ya kai malami, to ya kamata a yi honorate nashi ko da bai taɓa zuwa makaranta ba. Kun ji wannan magana, kun saka ku ji ba? Na ya ce ya kamata a yi honorate. Yace ya za a yi mutum ya haddace Alƙur'ani amma mai diploma ya fi shi a gwamnatance? Duk wannan wahalar da ya diploma fa, wata tsiyar wa diploma ita ce wai diploma fa ko daga haƙafi zuwa nasu ba ta kai ba. Daga secondary har a gama diploma wallahi ba ta kai wahalan haƙafi zuwa ba. Ma maganar lada ba, a zauna a yi karatu dai bai kai daga haƙafi zuwa nasu ba. Duk ɗan diploma, musamman yanzu wanda suke yin polytechnic ko wanda suke yin legal ɗin nan, wallahi wahalar suke sha ba ta kai ƙasa zuwa ƙasa ba. To ga shi duka biyu ya yi, duka biyu yana ya sani ba ta kai sabbi ba ma wahala. Wato abubuwa ne ka aka canza su don saboda kada nauyin ilimin ya yawa sosai cikin ranka. Wani malami ya taba zuwa karantar da mu a Ibn Abbas, muna diploma. Da ya zai faɗi wata magana na masa karamci sosai na masa, ya je Libya, ya je digiri ya dawo. Sai ya faɗi wata magana akan ka'idar nahawu, ya faɗi wata akan musalar hadisi. Sai na rubuta masa wata ƴar ƙaramar takarda, wani hadisi ya ja, sai na ce masa hadisin nan malam wani da wani, kaga iya adalci ne na masa, kuma ga inda suka faɗa, ga marji'i. Dan jami'a yana son wannan, yana son reference. Malam wani da wani sun ce hadisin nan mai rauni ne, rauninsa ta dalilin wani da wani da wani da suke cikin chain of narrators nashi ne. Saboda haka ka koma in kana so ka duba. Wallahi duk a takardar na rubuta masa. Kun san me yayi? Da ya duba takardar ya gane sarai ne na sai ya yaga ta a gaban kowa, kuma ya ɗaga murya ya ce in malam wane ya raunar hadisi kafin sa ba yi addini ba. Na ce la haula, kaga wannan ba ka'idan ilimi, ya zama hauka kenan. Na bari da gaske abin da ya ban haushi ma, ina laifi ya kira ni kaɗai kamar yadda masa asirce. Ai ban nemi tuma na masa asiri ba, kuma da in ɗalibin jami'a ne zan iya fita in challenge nashi a gaban mutane, amma ban haka ba, shi kuma sai challenge nawa a gaban mutane. Na ce ba damuwa, za mu garwaya da kai.
Ai ba iya nan kawai zaka sake zuwa ba kuma. In ka sake wani abun, take yanke zan bashi yadda ka mini anan. Allah ya bashi sa'a, ban kuma haɗuwa da shi ba. To wannan ya kamata a canza wannan surar, ba wai kasancewar halartar wayancan abubuwa su suke haliya na ilimi, karatu ne. Kuma shi karatu ko ina ka yi shi sunansa karatu ne kawai. Bai kar ku baje guji wannan ku ce don ban da certificate fa. A ina da shi ma, ina da certificate din, kar ma ku shawara. To in dai takardar ne ina da ita. Zuwa ba na yi Open University ba, na yi National Open University na shan wannan. Kar ku ji kaman ina da certificate. Zur ce wallahi, zur ce. Don saboda na halatta duka, ƙarya ne wallahi, ƙarya.
Shi professor yake ta faɗa da mutanen suke ganin kamar laifin sa ko wani abu, ina ganin dai kan littafin da ya rubuta kan sirar harar da suka ta suka maka ca a kai, kuma gaskiya kuma.
Haka ne. To yanzu da suka yi da ƙakhirul madaf din, me ya faru?
Ya bayyana.
Na'am, shi kenan, al-ilmu bi ta'allum ne, innama al-ilmu bi ta'allum. Na'am, laysa bi sha'a. Yanzu wannan honorar din kowa ma ana masa. Kasan nan ko baka yi karatu ba, in kai kuɗi to za a honorin naka. Kaga ya zama abu, ya zama iskanci ma kenan. Mai karatun an ce kara masa honorin, wanda ya samu kuɗi kuma a honorin nashi. Ha? Ba ne? Astaghfirullah. Kasan Allah jarabe mu da kamba magariya, haka Allah ya jarabce mu. To mu je jama'a. Yace mai gaba. Yawa yanzu misali abin da ke nufi kawai, idan gidan kana da shi, ka ba da shi hubusi ko ka ba da shi waƙafi misali, to malamin da malamin ilimi ne ko bai da shahada, shi ne da shi ake nufi, domin kafin a sa ka'idar ba ma shahadar, shi kenan fa. Na'am. Amma yanzu kamar misali na gani a Misra, Kuwait da Saudiya da Turkiya da Qatar duk sun sanya wasu ka'idoji. Suna zuwa a babban birnin Alƙahira su sai gida babba a anguwa, kuma ƙasaitacciyar anguwa, sai su fitar da tambayoyi na jarabawa, sai a ce a fitar da rana mu'ayyan, a gayyaci ɗalibai da suka je da ƙasashen waje, ku zo ku yi interview. Idan kuka ci jarabawan nan da muka tambaye ku nan, to ko da ba ku samu scholarship a Azhar ba, mu za mu ba ku. Suna taimakawa Azhar din, hakan taimakawa Azhar din da taimakawa ɗalibai ne. To akwai yaran mu lokacin na samu, akwai yaron Sheikh Amin Daurawa a gidan da kuma wasu wannan wannan, don mafi yawa su kam ai kwanaki ma kun gansu a nan Masar, ƴaƴan su duk suna can suna karatu abin su. To aka zo aka yi jarabawa a gidan mutanen Saudiya, lokacin su suna ba da june 3,000. June 3,000 nan zai sai kama ma ɗaki a lokacin, ya saya ma abinci na wata guda, kuma duk wata suke bayarwa. To me bambanci ga don kana Azhar ne? Ba bambanci, akwai kuɗin sabulu ciki, akwai kuɗin taxi ciki, komai zai iya maka. To in baka ci na Qatar ba, baka ci na Saudiya ba, akwai na Turkiya. Har yanzu kuma wasu organizations din suka zo suka gina wasu gidaje, su kuma suka sa sharuɗan su, ɗalibai suna zuwa suna zama ciki. Saboda haka yanzu matsalar yadda ɗalibin zai bar nan ya je ne, ba wai yadda zai zauna a can ba. In ɗalibi yana da jan ido, zai iya yadda zai ya murɗa ya samu tiket ya je ƙasar. To akwai rikice-rikice sosai da zai zauna, zai iya aje shi. Kuma in ya yarda da ƙwaƙwalwarsa, ya jarabawa, ya ci jarabawa da shi kenan, zai dinga samun kuɗi har yana tura mama malam Mahmud. To kaga kenan duk suna ɗauka akan wannan waƙafin ne, waƙafi a bawa ɗaliban ilimi. To su abin da suke, abin da ke son faɗa, to duk wanda ya zo Misra da sunan ilimi kawai, kun ji, ba sai ɗalibin ilimin addini ba, in dai ka zo ne seeking knowledge ka zo, shikenan kai ma ka shiga ciki. Wannan kuma ya taimaka wanda suke jami'ar Alƙahira ta Masar, ba wai jami'ar Azhar ba, jami'ar Alƙahira. Suna taimakawa wanda suka je medicine, yana taimakawa wanda suka je abin nan, me sunan shi, engineering, duka yana taimaka musu. Ya ka samu yaran mu da yawa da irin, musamman in za a ɗauki yaro tun yana ƙarami a kai shi, don an kai shi ya yi primary su, ya yi secondary school gunsu, to wannan automatic ne scholarship nashi na nan. To ta yaya za ka kai shi? Ka ga har yanzu matsala tana nan dangane da mu muka talauci bai ba. Allah ka tsare mu wallahi. To mu je.
Bi ma'ana ulama ad-din, fa inna ghallat al-waqf tusrafu ne ala ha'ula'i ulama duna ishtirad ne husul shahada idza sara al-urfu at-tari. Wato al-urfu tari'u shine wannan certificate din da aka sanya, ai sabo ne shi, shi tari ne, yastalzimu shahada kama yusrafu ila talabati ilmi ad-din duna ghayrihim, wa in kana al-urfu at-tari'u yu'inuhum wa ghayruhum. Kaga wannan abin da aka sanya yana taimaka musu, fi nafsi lokaci yana taimaka wa wasu su. Rabi'an, an la yujada amalun qawlun aw amal yafidu aksa madmunihi. Kar a samu ko faɗi ko aiki ko a aikace ko a faɗe ya zama ya saba da abun da aka ajiye shi don sa. Ka faɗi abu amma abun baya tafiya kan abun da ka furta shi, zai zo ya sharanta muku. Kama idza kana al-urfu fi suqi, a kasuwa, tasqidu thamani, an sa sharadi. Kasuwa kan sunanta ana saya a biya ne ko? To sai urfi ya zo da wata kasuwa, wani eh na saya amma zan ba da rabi. Idan fa ta'amulin ku na tafiya kan wannan, ba kwa cutar da juna, urfi zai bari, shi yasa kuke yi yanzu. Amma asalinsa haramun ne, don shi ya ɓata sunan kasuwa. Kasuwa a saya a biya ne. Mafhum? Tayyib. In kun satin da ya wuce ko a ina muka karanta irinsa, har abun zai dan kawo magana ce, a ina jira akwai ranar da za mu zo mu yi bayani kan shi. Idan al'ada ta zo, zan sayi abu amma zan ba da deposit ko na rabin kuɗi ko sama da shi, amma muna wanyewa lafiya. Abun da ba a so dama ne cutar da juna. To sun don ba cutarwa, sai a ce to yanzu ya halatta a babin al'ada. Amma dai asalinsa kam kamar na shiga mota ɗazu ne, asalinsa haramun ne, amma zai halatta ta babin ne urfi. Wattifaqil aqidani, da kuma wato yarjejeniya na masu ciniki su biyu, sarahatan ala adai. Idan misali kuka ce wane to wannan fa kasuwan cash nake so, to in ya zo ce zai raba kuɗin biyu, ba zai halatta ba, tunda akwai sharadi tsakanin su. Mafhum? Tayyib. Aw kana al-urfu anna masarifa tasadiri ala al-mushtari, ko kuma al'ada ta zo ta gudana, wanda ya sai kaya shi yake biyan kuɗin dako, kuɗin kaiwa, haka ne? To sai wata al'ada ta zo sabuwa, sai zama shi mai sayarwa shi zai biya kuɗin kaiwa. Kun ji? To yanzu al'adan shi mai saya ya biya kuɗin kaiwa sabuwa ce. Wacce ta fara zama shine wanda ya sai kaya, yanzu kaya zama milkiyarsa, shi kaya ya fita daga hannunsa yanzu, sayarwan ya fitar da shi daga hannun mai siyarwa, karɓan kuɗi da ya gun mai saya. To shi ne kuma fi nafsin lokaci ya tabbatar da milkiyar mai sayar, ya fitar da milkiyar mai sayarwa. Yanzu ruwanka ne, ka ɗauka ka bari, kayanka ne, ko ba ku fahimta ba? To in wata al'ada ta zo ta ga baya ta sanya sai mai sayarwa shi zai yi kuɗin kaiwa, to ya zama sabo ne, ba za a yi aiki da shi ba. Mafhumul kalam? Tayyib. Wattafaqa ala an yakuna ala al-ba'i, sai in sun zo sun yi sharadi kuma sabo, sun yi ittifaqi akan shi mai sayarwa shi zai biya. Aw kana al-urfu anna masarifa tasjili al-uqari fi at-tabiq ala al-mushtari, ko kuma in ka sai da fili, kuɗin yin takaddu na mai sayarwa ne ko na mai saya ne? Al'adan kuku ba ku gane ba? Yawwa, na mai saya. Wanda ya sai fili kan ba shi zai takardu ba? Ko wanda ya sayar maka zai ma? Shi ai yayi nasa sadda ya saya, kai kuma sai ka yi yanzu kai ka saya. Haka ne ko ba haka ba?
Tsarin guda biyu ne.
To.
Idan kai da ka saya za ka ba lauya, kai za ka ɗauki lauya. Idan kuma ka kun yi ciniki kai da shi ne ba lauya, shi zai ma takarda, shi zai kawo sa. Sai ba shi zai sa.
Ha, to wani takarda ne da ba lauya?
A akwai wanda suke tsakanin yanzu kawai za ka yi ake ne kawai da za su saya.
A to wannan kasuwan akwai hatsari kanka, domin yakan iya juyawa. Wanne fi nutsuwa a cikin ciniki? Oh, to shine takarda wancan ɗin.
Abu a saya a kasuwa, ka je kasuwa ka saya abu kamar 100,000, 100,000, sai a ɗauko receipt a yi maka saboda mallaka wasu su suke da ikon su yi receipt.
Ba maganar kayan ka shago ba ne wannan. Wannan sai fili da gida. Mun bar maganar kasuwa. Wancan muna maganar katon ne, shi ka al'adar sa dama mai saya shi ka kaiwa. Haka ne? Mun fahimci juna na? Yanzu kuma ka dawo kan maganar takardar fili. Abu guda biyu ne. Takardan fili wa yake yi, wa yake yi, wa yake yin ta? Na'am. Wanda ya saya shi yake yi. Shi zai je ofishin can na kusa da kogi, Shi zai ko ina shi zai kayansa, don saboda yana sa milkiyarsa ce, madalla, tabbatar da milkiya ce. Amma wannan agreement ai shi dama bai nemi kuɗi ba, agreement kan bai nemi kuɗi ba, kuma shi wajibin masu saye da sayarwa da su yi tsakanin su. Na sai abu kaza gun wane, yanan kaza ga watan kaza, faɗinsa kaza, girmansa kaza, da shaidun wane da wane a ɓangaren na shaidun wane, wannan baya buƙatar kuɗi wannan ko yana buƙata? Amma magana ai tausiki na lauya, wannan yana buƙatar kuɗi. To wa zai biya cikin su? Ko a ka'idan kowa zai biya? Kaga mun dawo inda abun da kai shi mai siya shi yake bai. Na'am.
Ko a tsakanin ma yana iya ɗaukar wannan sai ya je lauya ya masa.
Na'am, ai shi dai har yanzu an koma mai sai to kar mu bata kanmu lokaci. To mu je. Tazil mushtari الغار في طابق على المشتري، واتفق الطرفان على جعلها على البائع. Sai tarafai duk biyu suka haɗu a mai da shi kan mai sayarwa. Wal qa'idatu huna ma yathbutu bil urfi duna dhikrin, duk abunda aka tabda shi bisa al'ada ba ambata shi ba, to la yathbutu idza nasa ala khilafi, idan aka yi bayanin sabanin ko ba zai tabbata ba. Wannan za mu kwana nan insha Allah, za mu tashi al'urfu marji'un li tatbiqil ahkam. A urfun nan fa ya rige mu sosai fa, ya rige mu. Sai sati na gaba insha Allah za mu sallame shi mu shiga shin zancen sahabi hujja ne? Na'am. Shaukani na ina duba yau da safe a cikin Irshadul Fuhul yana magana akan ittifaq, wai ittifaqin ahalin mutanen Madina ittifaqi ne. Malik yake cewa idan munan nan fuqaha sab'a sun haɗu, ba izinin zancen wani su. Sai Imam Shafi suka ce ba mu yarda da wannan magana ba. Ya ce la ilaha illa Imam Shafi ya ce wannan maganan ba abin yarda ba ne, saboda me? Fuqahul Madina su dukkan musulmi duniya ne ko ai da wasu mutane a wani gari. To tunda su ba ittifaqin dukkan mutanen duniya ba ne, saboda haka su dai nasu na garin su wanda suka ittifaqin su da kayan su, wasu kuma a wani garin za su iya saba su zauna lafiya. To sai mun je maganan abun nan, karanta umum da khusus, akwai shagaba bayan wanda muka yi a farkon nan insha Allah ta'ala. Abun da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya damu lada. In kuma akwai kuskure a cikin, Allah kamar na gafara kansa. Allahumma la sala illa ma ja'altahu sala. Muna neman Allah madaukakin sarki ya dawo mana da zaman lafiya. Abin da yake fuskantar mu yanzu shine rashin zaman lafiya kuma. To muna roƙon Allah madaukakin sarki, kullama awqadu nara lil harbi atfaha Allah. Duk sanda suka kunna mana wutan fitina, to Allah ya bisar da yake ake cewa Allah ya bisar da wannan wutar, Allah ya kashe wutar, Allah ya kawo mana zaman lafiya da nutsuwa yadda za mu samu addini da rayuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.